Al'ummar duniya su ɗauko calculator, yau za a ƙure ƙaryan mai ƙarya. Kowa ya nami calculator ya riƙe a hannunsa. Ba mai ƙara musa cewa su Bukhari da Muslim ƙarya suka yi ma annabi, cewa ba hadisan annabi ba ne, ƙarya kawai suka yi. Kowa ya nemi calculator ya riƙe, wanda bai da ita ya nema. Mutanen da ke sauraron live, don Allah duk mai calculator ya ɗauko, za mu buga lissafi, kowa ya gane ya cewa ashe ƙarya suka yi ma annabi, ba hadisan manzo Allah suka ruwaito ba su Bukhari da Muslim.
Kyau.
Farko, alaramma, je ka cikin Muslim.
Na'am.
A Muslim akwai sahabin da aka ce ya ruwaito wani hadisi wanda ya yi bayani yadda ake huɗubar juma'a, yadda manzon Allah wa yake yin huɗubar juma'a ya yi bayani. Shi mai ruwayan hadisin sai ya ce ya yi sallar juma'a bayan annabi sama da so 2000.
Kai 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 kai.
Shi yasa yake bayanin yadda annabi ke, yace ya yi sallar juma'a tare da annabi ma ma'ahu, yace tare da annabi sama da 2000. To ita kuma sallar juma'a, yadda suka rubuta mana a rubuce cewa bayan hijira da shekara 1 aka sabkar da suratul juma'a.
Gaskiya ne.
Kuma annabi an ce bayan hijira yayi shekara 10 ne ya rasu, ba shekara 9 kenan kaga ba? Kenan an sabkar da juma'a da shekara 9, manzo Allah yayi sallar juma'a ne ta shekara 9. To sallar juma'a ta shekara 9, idan ka buga lissafin ta, kowace shekara tana da sati 52.
Haka yake.
Ko ba haka bane?
Haka yake.
To 52 ka buga shi so 9 zai baka 468, 468. 468 adadin juma'ar da manzon Allah yake na har ya koma ga Allah. In ka lissaho a lissahin da suka bamu daga ranar da aka saukar da suratul juma'a zuwa ranar rasuwarsa, ya yi sallar juma'a ne so 468. Shi kuma wannan mai ruwaito hadisin sai ya ce ya yi sallar juma'a tare da manzon Allah sama da 2000. Gashi za mu karanta muku hadisin. Kuma sallar juma'a 2000 ha sai ta baka shekara 38 da wani abu ne. Kuma wasu a ce wai kaka riƙa lissafi, ni ka gaya mana yadda za ka rena man wayo duniya. Bari mu karanta hadisin azarma, ba ni sahihu Muslim.
To.
Ba ni sahihu Muslim, ba mai ƙara ƙareta ne daga yau sai dai son rai.
Gaskiya ne.
A daga sahihu Muslim gaya, an ce ko ke cikin shi sahihi ne. Gashi alarma, saurara ka ji. Na farko a cikin sahihu Muslim, wato kitabul jumu'a, wato babi wanda yake bayani akan sallar juma'a, shine ba kitabul juma'a. Akwai ɓangare a sahihu Muslim wanda ake kira kitabul juma'a cikin littafin, babi na 10, wato babu zikril khutbataini qabla salatil juma'ati wa ma fiha min al jalsa, wato babi da ke magana yadda ake huɗubar sallar juma'a din. Hadisi na 862 yace an Simakin, daga Sima, qala, yace an ba'ana Jabir bin Samura, wato Jabiru dan Samura ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah yadda yake tsarin huɗuba shi baya yin huɗuba daga tsanne sai dai daga tsaye. Kana ya khutubu qa'iman, yana yin huɗuba ne a tsaye, summa yajlisu, sannan sai ya zauna, in ya zanna summa ya kuma, sannan daga baya sai ya miƙe, fa ya khutubu, sai ya ci gaba da huɗuba qa'iman, yana tsaye. Yace fa man nabba'aka, duk wanda ya baka labari annahu, cewa shi annabi kana ya khutubu jalisan, yana yin huɗuba daga zanne, faqad kazaba, wannan yayi ƙarya. Faƙada sai ya ce wallahi, ya ce na rantse da Allah, in ji Jabir bin Samura, ya ce sallaitu ma'ahu aksara min alfai salatin, ya ce na yi sallan nan ta juma'a a bayan annabi, ma'ahu, tare da shi, aksara min alfai salatin, ya ce sama da sallah 2000.
To.
Ga ya rubuce a cikin Muslim, sallar juma'a ya ce ya yi tare da annabi sama da 2000. Kuma gaya ka je ka duba dukkan tarihi, an ce shi manzon Allah sallar juma'ar da ya ta shekara 9 ce ya rasu. To da ka buga lissahi a shekara 9 ɗin nan, sallar juma'a da zaka samu ko 500 bata kai ba, 400 ne da 68. Ka gaya mani yadda wannan abin zai zama ba ƙarya ba ne.
Dole ne.
Kuma gaba ɗayan shekarun annabcin ma da aka gaya mana, ai manzo Allah an ce yayi shekara 63 ne. A shekara 63 an bashi annabci, aka ce yana shekara 40 daidai.
40.
Kaga kenan yayi shekara 23 ko? To a cikin shekara 23 nan, idan ka buga juma'ar da ke akwai cikin shekara 23, kowace shekara tana da juma'a 52, to zai baka juma'a 1196.
Ko ran na ya fara.
Ko ran nan ya fara, a ce ran da aka yi mai wahayi ran nan ya fara juma'a, shi kuma sahabin yana nan zanne, to 1100 talin tal da 60 da 96.
To.
Gaya mana yadda zaka ce mana wani abu ba shiri bane.
Shiri ne.
Wallahi sai dai kawai haka kawai ba kai dai baka yadda baka tsine man albarka, amma wallahi ka san gaskiya na.
Gaskiya ne.
Kuma ɗauko Muslim ɗin ka duba, ai ga ya hannun kowa duk duniya. Ni ina so 'yan boko ku taimake ni da Allah.
Ku nemo wannan hadisin ku duba shi mana da turanci, ba mu da yan boko ne ba ga mu nan da su kullum ba.
Ƙwarai kuwa. Akwai shi a fassarar da turanci.
Akwai shi a fasare a turanci, ku shiga cikin midiya ma ku nemo shi in ma ba ku da littafin da hannu. A nemo shi mana, ku diba Sahihu Muslim, wato juz'i na 1, hadisi na 862, shi za ku diba. Ku ga labarin wannan wanda ya ce an ruwaito wannan hadisin, wanda ya ce ya yi sallar juma'an nan sama da 2000 bayan manzon Allah. Eh? To ƙarya ce, shiri ne kawai, zanna wasu suka zanna suka tsara, ba su san za a bi diddikin su ba.
Gaskiya ne.
Kadiba Kitabul Jumu'a, ɓangaren zancen sallar juma'a, yana bayani kan huɗu ba. Alaramma. Shi abun akwai renin wayo.
Akwai renin wayo.
Akwai renin wayo, renin wayo, he abun ya daure maka kai.
Hankali bai ɗauka.
Hankali bai ɗauka abun.
Nan dai an ce kai aiki da hankali.
Eh, an ce wai kai aiki da hankali. Duk inda wani dan a mutum hadisi yake, in dai ya ɗauki Bukhari da Muslim, dole dole gaskiya ne. A ranar tashin alkiyama in ya ga iyayen manzon Allah aljanna sai ya ji haushi.
Ƙwarai, haka yake.
Ka san dalilin abin da zai sa ya ji haushi? A bacce ya je aljanna, shi ma kuma iyayen manzon Allah sun je. Ina tabbatar ma in ya gansu, ko kuma ana tsaitsaye wajen hisabi ya ga an ce maza su wuce gidan aljanna, wallahi sai ya ji haushi. Ka san dalili? Bakin ciki zai yi, Bukhari yayi ƙarya.
Haka yake. Gaskiya ne.
Saboda ai yanzu dagewar da yana ba Bukhari kariya, kowace kazanta ya yadda a goga ma annabi da a ce Bukhari ne ya ƙarya.
Haka yake.
Tun da kaga har kiyama Qur'ani ku an yadda a jawo aya a ce to ya za a yi da maganar Bukhari, ga yacin ya ce kaza, saboda haka aya nan ba haka take ba, da haka take ai da Bukhari ba zai ce kaza ba.
Yo.
To yau na farko duk abin da ka sani littafin addini ko wani asar na addini, wani gurbi na addini, su Bukhari sun ma wannan abu. Ka san dalili? Na farko abubuwan da suka yi maku Annabi Muhammad, kaga Allah ne ya aiko shi da Qur'ani ko? Allah ya aiko annabi da Qur'ani. Duk maganar da aka gani cikin Qur'ani wa ya faɗe ta? Annabi ne ya faɗe ta, dan ba Allah ne ya sauko da kanshi ba, annabi ya aiko. Haka ne?
Haka yake.
To amma in dai Bukhari ya faɗi magana, to shi duk darajar wannan Qur'anin za a ce to gara a ji maganar Qur'ani, Bukhari ya yi gaskiya. Ke man ɗaya.
Da.
To sai iyayen da suka haifi annabin wanda ya kawo saƙon, su Bukhari da Muslim sun musu ku, saboda an yadda dalilin ka a ƙaryata Bukhari da Muslim, an yadda a ce iyayen annabin suna wuta.
Ƙwarai ku.
Mu dawo darajar shi annabin da kanshi, duk irin darajar shi da Qur'ani ya faɗi, wa innaka la'ala khuluqin azim, ga darajojin shi. Dalilin Bukhari an yadda a ce yayi hitsari tsaye, saboda Bukhari yayi gaskiya dai, kada dai a ce an saba ma Bukhari.
Kuma a bola.
Eh, a ce yayi fitsari a tsaye kuma a bola, kuma bola ma ba tashi ba, ta wasu mutane. Eh? Su ba ta ƙaumin aka ce bolar wasu mutane. To yanzu dalilin shi Bukhari a bashi kariya saboda darajar shi, an yadda a liƙa ma annabi wannan abu.
Ƙwarai ku.
Wai aka miƙe tsaye aka ɗaga yatsa aka ce an yadda annabi ya kwarkwata, dan mi? Saboda a rufa ma Bukhari asiri, kada Bukhari a ce yayi ƙarya. Kuma ni abin da nake so in tambaye ku, shin waɗannan miyagun ƙazanta da ke cikin hadisai da kuka dage ƙiƙiƙaƙa dole sai sun tabbata, wai saboda daraja abun ne kuke so dole sai kun liƙa manzo Allah, koko duk ƙazantar shi dan a ruha ma Bukhari asiri ka a ce yayi ƙarya kuka yadda a liƙa ma annabi?
Gaskiya ne.
Ni ban taɓa ganin wanda ya zo duniya ya ku a addinin musulunci ya anshe daraja kowa. Yanzu sahabban ma an yadda a ce sahabbai sun yi faɗa, an yadda a ce sun yi rikici, an yadda a ce da iyalan gidan manzon Allah da sahabbai ba a shiri. An yadda dalilin mi? Saboda su Bukhari dai kasu ƙarya. Wallahi lazi. Shi yasa ai kai tsaye nake ce nan Bukhari ƙarya yake, nan Muslim ƙarya yake, dan kiman musulunci da darajar shi ta koma annabi ake aunawa da hadisi, ba wai hadisi zaka auna da annabi ba.
Gaskiya ne.
Shi annabi shine addini, shine dungurum. Da haka da an ja ma hadisi, auna shi da kima annabi. Idan yayi daidai da kima annabi shikenan, dama daraja ce, shi annabi mai daraja ne. Amma ba wai hadisin zaka ɗauko ka ƙaƙaba ka ce duk matsalar hadisin nan tunda dai hadisin an riga an waɗe shi, to sai ka ƙaƙaba ma annabi shi. Saboda haka in tabbatar maka, saurara ka ji, da kai ilimi ya zama kayi ilimi kayi karatu amma baka san darajar manzon Allah ba, gare ya zama kai kuntukurin jahili ne amma kana ganin girman annabi.
Gaskiya ne.
Billahi lazi in ga maka wannan magana. Saboda idan ka je lahira, a batta an je lahira kai baka san kowa ba amma ka san manzon Allah, ka tsira.
Gaskiya ne.
A batta kuma duk wani marwaci ka san darajar shi, ka san kimar shi, kai matsalar ka shine duk abin da ya ruwaito ka yadda ka liƙa ma annabi, wallahi in ka je lahira ka samu matsala. A kiyaye.
Gaskiya ne.
A kiyaye, ba wai tsabar kai ta karatu ba, yi karatu amma wallahi tallahi ka san darajar manzo Allah. Duk ilimin da ya zama cikin shi babu sanin girman manzo Allah, wallahi jahilci ya shi.
Gaskiya ne.
Gare ya zama ka jahilci komai ma baka gane ba, da ya zama ilimi ne, saboda tsabar ilimi ne ka gano annabi ya yi fitsari tsaye a wata bola. To gare ya zama a duniya wannan hadisin kai baka ma san inda yake ba, ya hiye ma mutunci.
Gaskiya ne.